مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa sun nemi na yi magana dangane da matsayin karantarwar musulunci dangane da bukukuwa, ko in ce bikin da ake kira bikin Kirsimeti. To, wannan magana ce ƙwarai muhimmiya da ta kamata kullum musulmi ya zama ya yi komai al'amarinsa akan basira. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Haka Allah ya ce. Gaya musu wannan ita ce hanya ta da nake kiran mutane zuwa ga Allah bisa basira, ba da ka ba kenan nake yi, ni tare da duk waɗanda suka bi ni. Haka Allah ya ce, annabinsa ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Tsarki ya tabbata ga Allah, bana cikin masu shirka. To, maganar Kirsimeti, farko dai tukun menene Kirsimeti? Kirsimeti wani biki ne kamar da wani farfesan mai karantarwa, Professor Hans wato Billat yake faɗi, wanda malami ne a jami'ar Durham a jihar North Carolina ta America, yake cewa yau ai Kiristanci ko kuma Kirsimeti biki ne na Kirista domin bayani kan haihuwar Annabi Isa. To kenan kaga wa shahida shahidu min ahliha, dan ciki ne ga abin da ya ce biki ne na Kirista. Wannan na fara da wannan dan akwai waɗanda suke kiran kansu musulmi, a ku daina zafafawa, ai abin nan ba Kiristanci ba ne, abu ne na wato zama a ci abinci, a nuna soyayya da ƙaunar juna. Kaji inda shaiɗan ya fito musu kuma kenan. Kaji inda shaiɗan ya fito musu. Kana kiran kanka musulmi, ɗan ciki ga abin da ya ce biki na Kirista, kuma koma bai faɗa ba. Kalli fa sunan Christmas. Ina hankalinka ya tafi ne? Kalmar Mass na nufin biki ko taro ko gangan ko. Shi ne ma'anar Christmas, wato gangan ko haɗuwa ta jama'at saboda Christ ko kuma Annabi Isa. Ba Annabi Isa da mu muka sani ba ne, Annabi Isa annabi mu ne ai. So 25 Allah ya kira shi a Qur'ani. Ya kira shi ruhun Allah. Ya kira shi kalib wa kalima wa ruhun wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Yau wa ya san Annabi Isa saboda mu? So 25 Allah ya kira shi. Ga ma sura sukutun da guda sunan mahaifiyarsa, Suratu Maryam. To kenan babu wanda ya kai mu sanin wane ne Annabi Isa. To amma sai aka samu wasu suka fake da sunan shi, musamman a dalilin bayyanar da Bulus ko kuma Paul ya hargitsa karantarwar, ya cutar da mabiya, ya shigo da wato ruɗu da ɗirkaniya, suka allanta shi. Daga cikin dalilin mai da Annabi Isa Allah, a'udhu billah, saboda ai shi ne hali irin na allantaka, kamar ya ba da ainihin rai, wai ya mai da mamaci zuwa rayuwa. Amma da izinin wa yake? Allah ya ce wa uhil mauta bi idnillah. Ko kan ina rayar da ainihin mamata, sai Allah ya ce me? Da izinin Allah. Haka ya faɗi irin wannan magana a ƙarshen Suratu Al-Ma'ida. Wa tuhil mauta bi izni, kana rayar da matattu, Allah ce da izinina. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhil mauta, Allah ce bi izni. Wanda aka haifa makaho da mai ciwon kuturta kana warkar da su da izini na ni Allah, in ji Allah. To kuma in abun ba su dalili ne, a cikin Bible, littafin ainihin Romawa, ga labarin wannan mutumin wanda shi kawai ƙashinsa ne gawa ta taɓa ƙashinsa sai mutumin ya rayu. Shi fa mutum ne, bawan Allah ne, suka ce waliyin Allah. Gawa ce ta taɓa ƙashinsa bayan ya riga ya mutu ya rududduge, gawan na taɓa ƙashinsa malam sai ya rayu. Me yasa ba ku ce da shi Allah ba? In kuma dan magana dan Allah ne, a cikin littafin Romawa a Bible ga wani mutum ana kiransa Melchizedek ko Malikus Sadiq. Shi mutumin nan ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba uwa ba uba. Waye wannan ba Allah ba? Me yasa ba ku ce masa Allah ba? In kuma kun ce Annabi Isa ɗan Allah ne saboda ba shi da uba, to Annabi Adamu shi ya fi cancanta a ce shi ne ɗan Allah, tunda shi ba shi Annabi Isa ai ka ce ga uba ko sanyi kawai sanyi.
Mutane suna mutuwa. To a wannan lokacin idan suka ga haske, wannan bikin da ake, sai ga wani musulmi zai sai da wani kirista wai rago, saniya kai, saboda Kirsimeti. Sai mutum ya ce, "Assalamu alaikum, wannan saniya ranar kiyama idan ta ce ya Ubangiji ya sai da ni saboda a zage ka, me za ka ce da Allah? Assalamu alaikum." Sai ta kaga ya jefa sabo da safen ya tafi abinsa. Ko da kana ganin kan ba shi da hankali, amma ya faɗi magana muhimmiya: wannan saniya baiwar Allah ce, ka sayar dan ai wannan bikin, sai ka ba da amsa. Kuma in ka ce to ai ni ba na yi, to ai ka taimaka. Idan ɓarawo ya ce da Allah za mu je operation sata na taimake mu da mota, sai ka ce ka san ni ba ruwa da sata, amma ga motan nan, ka je ka damin da abina, ba ruwa na. Ina ba ruwanka? Karuwa ta ce a taimake ta da ɗaki saboda harkar ta tana da baki, ka san me take nufi? Sai ka ce a'udhu billahi, Allah tsare mu, amma ga ɗakin nan ki kiyaye, ba ruwana. Ina ba ruwanka? Don na tabbatar maka ka taimaka ma ɓarawo da kirista ya fi sauƙi gun Allah sama da ka taimaka a Christmas. Dalili, Christmas shirka ce zalla, kuma Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitna, shirka ta fi muni sama da kisan kai. Kaga kisan kai a ajin me yake? A ajin kaba'ira ne. Ita ko shirka fa. To mutum ya mai da hankali. Akwai bukukuwa da Girkawa suke yi, biki guda biyu, da Girkawa da Romawa. Girkawa suna da biki ana kiransa Bacchanalia, wanda asali gunkin giya, akwai wata giya suna kiranta Bacchus, to suna shanta. To gunkin giya suna kiransa Bacchus. To suna da biki mai suna Bacchanalia, lokacin sama, lokacin zafi. Akwai wani yanki na duniya idan ka tafi, awa 24 suke yi ba sa ganin hasken rana. Wani malami ya ce ya je Alaska, sai da suka yi kwana ko biyu ne ba su ga hasken rana ba. Ya ce a inda suke zaune sai wani bawan Allah ya ce, a yanzu fa ai lokacin magariba ne, ku tashi mai magariba. Ya ce ina leƙowa ga rana kuma a sama. Haka muka yi magariba. Ya ce wajejen ƙarfe 7 ko 9 ne za su yi sallar lisha, rana tana sama. Su ba sa ganin duhu wani yankin duniya. Ya ce ƙarfe 1n dare, lokacin da ya kama zai kwanta bacci ne, rana na samaniya. Fuqaha suka ce sai dai ku yi takdir. Menene takdiri? Ku kaddara kawai. Misali, in abun nan a Kano ne ko a Zaria ko Katsina, to sai mu kalli makwabtanmu ya lokacin su yake. Ko nan ranar ga yadda take, haka Allah ya tsara su jalla jalalu. To da haka in suka samu sanyi, in suka samu duhu, sai su bauta mu duhu. Su kuma inda wato tsabar sanyi ne kwata-kwata, idan ka yi watsi, in ka je, idan ka watsa ruwa, kafin ruwan ya faɗi ƙasa sai zama kankara, mutane suna mutuwa. In ka je yankin su Norway misali, su kuma abin da suke nema a wannan lokacin su samu hasken rana. Da haka suke kiran haske the life giving power. To a lokacin ne akwai wata bishiya wadda take jure fari. To kaji asalin the evergreen tree, ita suke kira ainihin bishiyar Kirsimeti. Sai su ɗauko wannan bishiyar su sa mata haske a sama, sannan kuma sun canfa ta yadda dai mutanen mu ke sa laya da baro da sauransu misali. Shine fa wannan bishiya ɗin. Shine suka ɗauko wannan bikin suka shigo da shi Kiristanci, suka gyara shi a yi ta biki, wanda su kansu Kiristocin ma suna inkarin idan 25 ga Disamba ne ma lokacin har Annabi Isa. Ai wasu ba sa yi sai watan Januwari. Wai kai to me haɗa ka da wannan bikin? Kai a matsayinka na musulmi, kana da Qur'ani, kana da Annabi Muhammadu, kana da musulunci, kana da Ka'aba, kana da ƴan uwa musulmi, me ya haɗa ka shiga shirin ba shanu? Bayan Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah. Allah misal kar ku ɗauki addinin kafirai ku riƙe. Da haka a taƙaice haramun ne musulmi ya ba da goyon baya ga Kirsimeti, ko ya taimaka musu da abinci, ko ma ya ce happy Christmas, ko ya ce ma happy New Year. Duk tare suke. Idan ka yi shekarar musulunci baka ce happy new Islamiyya ba, a yadda ma ka faɗa tunda ba ci ba, to sai abin da yake ba shi da akwai. Amma in an matsa maka a matsayinka na jami'in gwamnati sai ka wannan kuma daban. Amma duk wanda ya taimaka musu akan wannan abun, ya taimaka ma kafirci, ya taimaka ma sabon Allah, ya taimaka ma wato raya abin da samaniya Za ta keto, ƙasa ta yage, duwatsu su faɗo saboda munin kalma ɗin. In ka gamsu da ka yi, in ya so Allah ya kama ka, to an riga an ƙara bayani.